Ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Maɗaukakin Sarki Allah, mai kowa mai komi, da ya kawo mu wata rana again wadda zan yi wa jama'ar jihar Katsina da sauran waɗanda suke kallon mu ko sauraron mu bayani kan cikin hali mara daɗi da ake ciki. Kamin fara, zan yi wa 'yan uwa musulmi addu'a da fatan alheri a wannan muhimmin wata wanda babu wata kamar shi a cikin watannin shekara, wato wannan watan azumi, watan ibada, watan da aka saukar da Alkur'ani mai girma. Yana mana fatar Allah sa mu yi karɓaɓɓen ibada, kuma Allah sa mu yi amfani da wannan dama mu ƙara tuba ga wurin Allah Maɗaukaki, ya yaye mana halin da muka samu kanmu a ciki. To, kamar yadda kuka sani ko kuma kuka ji kila, an sake samun ƙaruwar mutum tara a kan batun yaƙi da wannan cuta. A cikin samples ɗin da aka duba da aka yi na jihar Katsina, shine aka dawo mana da guda tara cewa wannan mutane tabbas sun samu da wannan cuta. Mun aika da sample 287 a zuwa Abuja. A yanzu haka muna da guda 16 a cikin ainihin ɗakin sanyi namu kafin a kai su Abuja. Sannan kuma waɗannan guda tara da aka samu, su ma tun daga yau za a fara neman waɗanda suka hulɗa da su, wanda suke tare da su. Duka-duka mun ƙididdige mutane 455 a nan jihar Katsina, wanda a cikinsu mun ɗauki sample ɗin mutum 287, kamar yadda na gaya muku. Sauran ana kallon su, an san da su, sun taɓa hulɗa, kuma ana nan ana ainihin sa ido a ji ko da za su ji wasu alamu na wannan ciwon, wato shine mura, zazzaɓi mai zafi ko matsalar numfashi. Za a ci gaba da wannan bincike na gano duk wanda yake da alaƙa da wannan ciwon. Don Allah don Annabi, wannan ciwon ba abun ɓoyo ba ne, ba abun ɓoyo ba ne. Kar ka ce abun kunya ne a ce ɗan uwanka yana da shi ka kulle shi a ɗaki. To zai da kai da ka kulle shi a ɗakin da sauran duk mutanen gidan zai halaka kuma zai halakar da ku. Wannan ba abun wasa ba ne. A cikin taran da muka samu, huɗu daga Daura suke, huɗu daga nan cikin garin Katsina, ɗaya daga Dutsin-Ma. Dukkansu suna da alaƙa da mutanen da aka fara samu da wannan cutar. Wanda aka fara alaƙa da shi na Daura, yau in aka haɗa da shi, kusan akwai mutum 16 wanda ta hannun shi sun samu wannan cuta. Kuma ana ci gaba da bincikawa kan sauran mutanen da ya alaƙa da su, sun ɗauka su kuma sun alaƙa da wa'ansu sun sa musu. Shi yasa yana da kyau da an ganta ita a ƙafa take yawo, a datse ta, a tsaye da ƙafas. Ba a iska take yawo ba, a ƙafa take yawo. Saboda ka don Allah don Annabi jama'a, ne zama nesanta juna da sa ainihin wannan abun mai kulle hanci da baki da kuma yawan wanke hannu, to ya zama wajibi a kula da su in ana son, wanda kuma dole ne a yi haka domin a tsaida yaɗuwar wannan cuta.
Hukumomin tsaro suna da cikakken ikon da za su tilasta wa kowa ya bi doka. Mun yi ƙoƙari a nan jiha gwargwadon irin namu cewa duk wani wanda yake da hannu, ko shugaban addini da sarakunanmu na gargajiya da shugabannin 'yan kasuwa da shugabannin 'yan kurkura da shugabannin masu sai da masu huɗu direbobi da duk wani ƙungiya wadda muka iya za mu iya sani, da ta shugabannin addinin Kirista, mun zanna da su ba ɗaya ba biyu ba akan halin da jihar mu ta samu da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka. Mu gaya musu abin da muke da shi, mun saurari shawarorinsu, kuma muna aiki da mafi yawan shawarorinsu kan yadda za a yi a shawo kan wannan cuta. Jama'a, ya kamata mu fahimta, ko ni ko shugaban ƙasa da ke zanne Abuja, ya zai ce wane da wane bai so su haɗu? Ya za a ce ba a son a yi taro, ko ba a so a je wurin ɗaurin aure, ko ba a so a je wurin hidimomi wanda suka haɗa mu gaba ɗaya? Ribar wace ce a ce kar a yi? To so tun da aka ce ka a yi, ya kamata mutane su san cewa lallai akwai muhimmin dalilin da ya sa aka ce wa'annan tarurruka a saurara da su, kamar na taro na suturawihi, taro a tafi a cika zaure a ce za a yi karatu. To wannan duk hanya ce wadda wannan cuta take ainihin yaɗuwa cikin jama'a. Wa'ansu jihohin har doka suka yi, suka sa mata hannu mai ƙarfi kan tilas wannan abun ya dakata. Amma muna appealing to mutane cewa muna a ba da doka da na ba 'yan sanda da sauran ma'aikatan tsaro cewa su tabbatar da cewa mutane sun bi wannan dokar, kuma in suka bi ta, to gobe su ne za su yi dariya. Ƙin wannan bin wannan dokar shi zai sa mutum ya kuka, ya riƙa cewa ai me yasa aka ƙi tilasta min, tunda haƙƙin shugabanci ne su tilasta min. To lokacin da ya zo ana tilasta min, kuma mutane suna cewa an matsa musu. To ɗan adam haka yake, ba wai wani abin mamaki ba ne, ba sabo ba ne, shi ɗan adam haka Allah ya shi dama. To amma a yadda muke ɗin, to dole ne mu iyaka ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun rage, mun tsaida yaɗuwar wannan cutar, domin ƙasashen da suka yi mu shiri, waɗanda suka shirya wa zaman duniya suka yi mata komi, waɗanda muke rugawa wurinsu neman taimako ko na lafiya ko na wani makamancin haka, yau ma sun rufe ƙofar su, su ma ta kansu suke, kowa wayo yake yau. Ina son ku yi la'akarin yawan mutanen Ingila da yawan mutanen Najeriya. Mutanen Najeriya sun fi mutanen Ingila yawa. Mutanen Najeriya sun fi mutanen Italy yawa. Mutanen Najeriya sun fi mutanen Spain yawa. Mutanen Najeriya sun fi mutanen Germany yawa. Ku ji irin kukan da yake hitowa daga wa'annan wurare akan mutanen da suke rasawa. To inda fa ake cewa a jahilci cewa komai ya ji, a ilmance dole a ce komai ya ji, domin akwai asibitocin nan, akwai magunguna, akwai ƙwararrun likitoci, akwai kayan aiki. Kasan baka ba mu wannan wato matsayi cewa duk muna da ƙwararrun malaman aiki, muna da manyan likitocin, muna da asibitocin, muna magungunan, muna da komai da komai. Tsayuwarmu nan ba ku ji Kusan sau ɗaya ko sau biyu ana ɗauke wuta. Can wani zai kai shekara 10 ba ko girgije ko ta yi. To ga yadda suke fama da wannan bala'i na wannan cuta, to ballantana mu. Amma muna da dama yanzu mu ɗauki matakai na kare kanmu. Kuma wannan abin da ake sawa yanzu, an ba da shawarar sabon kyalle mai kyau ana iya yi, zai taimaka, matsawar ana wanke shi kullum in za a kwanta. Kuma a daina matsewa juna, saboda in ka matsewa juna, in wani ya tari sai ya sauka a huskarka, in wani ya atishawa sai ya sauka a huskarka. Wani Allah ma ya yi shi yana yin magana, za ku ga yawu suna fita bakin shi. To wannan droplets, wannan ƙwayoyi da suke hita daga baki da hanci, duk abin da suka sauka a kan shi, shi za a ci a wanke hannu, a sa sanitizer. To abin da suka sauka a kan shi, likitoci suna ce mana in dai ya sauka kan surface kamar wannan bangon, akalla zai rayuwa, ran shi zai tsaya wajen awa 72. In ka ɗauka ka taɓa huskarka, garin taɓa huskarka ka taɓa ido ko hanci ko baki, to ya shiga cikin jikinka. Saboda da Allah da Annabi, ku 'yan jarida da 'yan social media, kuna da gagarumar rawar da za ku taka. Wannan yaƙin yaƙi ne wanda yake duk muna cikin shi. Babu wani wanda ya fi ƙarfin dokan nan, cutar nan. Kuma cikin mu wanda muke musulmi, muna da tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda annoba ta ci. Kuma a nan ƙasar, in kuɗi ke sayan lafiya ko matsayi, aƙalla chief of staff na president ya kai a mashi wa'annan, amma yau yana ina? A ƙasar Ingila, shugaban Ingilan kwata-kwata sai ta kai shi asibiti har ICU. Ɗan sarauniya mai jiran gado sai ta kai shi asibiti. Manyan mutane a ƙasashen duniyan nan sun kamu da wannan ciwo. Saboda haka wani ciwo ne wanda yake ba ruwan shi da kalar jikinka, ba ruwan shi da yadda ka hito. Mummunan ciwo ne, gobara ce da girgizar ƙasa da mummunan iska suke tafi tare. To kasan yadda ake yi a tsaye da mummunan gobara, a saninmu na da rami ake yi dogo mai faɗi mai zurfi, in ta zo ba ta iya tsallakawa. To mu shi yasa aka ce mu zauna gida, mu riƙa tsayawa nesa da junanmu. Don ta haka ne za mu daƙile tafiyarta. Ina fata dukkanmu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da basiranmu da iyawanmu, mu ga cewa wannan bala'i mun dakatar da shi kafin ya mana mummunan ɓanna. Assalamu alaikum.